Hanya madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Shiri ne wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV take ɗaukar nauyin gabatar da shi. Kamar yadda kuka sani, malamin da yake gabatar mana da bahasi a cikin wannan shiri shine Sheikh Muhammad Ali, kuma yanzu haka muna tare da malam. Aka makalla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To gafata malam, har yanzu dai kuna nan kuna mana bayani dangane da abin da ya shafi wato dalilin wajabcin shafa, wato shafar kafa kenan, wanda kuma idan ba manta ba a shirin da ya gabata, wato satin da ya gabata kenan, kuna bayani a cikin wato at-tafsir kabir wanda Fakhrul Razi wato ya gabatar, wanda wannan dalili kun yi bayani akan cewa gamsasshen dalili da yake ishara akan cewa lallai Allah subhanahu wata'ala wannan aya da ya saukar ta batun shafa, to lallai shafar ita ce wajibi. To insha Allah da ba tare da na tsawaita ba, zai sai zama malam an ban masa fili din.
So a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'inu wa sallallahu ala khair khalqihi Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad Wa ajil farajahum.
وعجل farajahum.
Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. So a ƙarƙashin wannan shiri muna cikin maudu'i ne kan abin da ya shafi wajibcin shafar ƙafafuwa kamar yadda bayani ya gabata. So kuma muna cikin karanta littafi ne kamar yadda kuka gabatar na Malam Fakhr Razi, sai zamanto lokaci yayi wanda wannan ta sa dole muka tsaya daga inda muke karantawa din.
Haka ne.
A zaman da ya gabata na yi bayani wala Allah kan cewa farko farkon zama na cewa shi wannan malami ya kawo ma kansa dalilai, ko in ce wato Allah ta'ala ya matsa bakinsa ya fito da dalilai waɗanda suke ƙwarara ka abin da ya shafi shafar ƙafa, wanda kuma a ƙarshe sai zamanto ya yi ƙoƙarin kawo mughalata wacce yake so da ya kawar da su dalilan da ya kafa masu mutane masu karanta littattafai misali. Sai zamanto kuma wannan mughalata ɗin ba ta samu gindin zama ba, ba ta samu wurin zama ba, balantana ma ta zamanto karɓaɓɓiya a ilmance.
Na'am.
To kafin ne zamanto na ƙara na shiga wato ci gaba da karanta abin da shi ya rubuta a kai, wala Allah ya zamanto na ɗan ƙara wani jan hankali wanda yake na da muhimmancin gaske. Wala Allah wani ya ce to ai shi wannan bahasin da kake yi, kai da kake gabatar da shi wannan bahasi, kawai alwala ce. Da haka kenan in wurin shafa ne kawai a yi shafa, shi kenan khalas. In kuma wurin wankewa ne kawai a wanke a ƙara gaba, shi kenan mutum ya tafi abinsa kawai. Wala Allah wani ya yi wannan ishkali ɗin, ce bai buƙatan sai an ɗauki waɗannan satuttuka misali akan mas'alan shafa ana magana. Wala Allah sai mu ce masa eh na'am, wala Allah ya zamanto mai yin wannan magana ɗin ɗayan biyu ne, ko ya zamanto wato mustawa ɗin shi ko kuma level ɗin shi ko matakin shi na karatu ya zamanto wato yana ƙasa ne sosai. Amma ga wanda yake malami, musamman su iyayen waɗanda suka je wato birane suka yi karatu, ƙasashe suka yi karatu, sun san da wannan bahasin yana da muhimmancin gaske, ko ba komai, saboda idan ya zamanto bahasin kamar mun shi a bisa wato sama-sama, to wannan yake nuna cewa kenan bahasin bai da wani muhimmanci.
Mu mun muhimmantar da shi bahasi ɗin ne saboda wani dalili. Ko ba komai, muna da hadisi daga Manzo Muhammad dan Abdullahi na cewa likulli shay'in wajhun wa wajhuddin as-salat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kowane al'amari yana da fuska. Kowane al'amari dan adam zaka an ce wannan ce ita ce fuskansa. An gane ko? In gida ne mutum ya kira, zaka an ce wannan shine fuskan gida din. In kuma mota ce da shi, sai a ce mishi ai wannan motan fuskanta ce. Ko me ke gare ka a duniya, sai an ce wannan ɓangaren shine fuska ta wannan al'amari din. Fuska kuma yana nufin cewa wato wurin da yake nuna shi wannan abu mai kyau ne ko mai mahimmanci ne. An gane ai ko?
Haka yake.
Waɗansu mutane da yawa ma fuska take jan su akan su auka a cikin me ababe da yawa. Wala Allah cikin abin bai da kyau, amma fuskan ta zamanto mai kyau.
Mai kyau.
Saboda a ɗabi'an mutane sukan so in za a ga abu mai kyau to su gyara fuskan su. Yanzu mutum ko yana so ya je ya fita kasuwa, misali namiji ko mace, zaka sai ya duba madubi ko dan ya ga fuskan sa ke da kwai na aibi ya kawar, saboda kada mutane su yi su aibata shi akan cewa kana da wani abu a fuskanka. An gane ko? Har muna da addu'o'i na karanta madubi: Allahumma hassin khuluqi kama hassanta madha khalqi. In zaka duba madubi, saboda me? Saboda haka manzon Allah ya koyar akai. To me nake son ka a wannan? Ina so in ce to barantana an ce addini kuma aka ce wajhuddini shine menene? Addini. Wato fuskan addini kacokam din addinin fuskansa shine menene? Sallah.
Sallah.
Ahsantum, sallah. To ita kuma sallan nan tana da waɗansu ababen da suke masu muhimmanci. Kafin a gabatar da sallah ɗin akwai mi? Alwala. An gane ko?
Akwai muƙaddima.
Ahsantum, akwai muqaddima. To idan ya zamanto alwala bata inganta ba, ta ya za a yi sallah a matsayin wacce take fuska ta addini ya zamanto ta inganta? Dole sai ya zamanto muqaddima mai kyau a ilmance, a wato bahasi na ilimi, ta yanda za ta iya tallafa mana domin ya zamanto mun je wurin zil muqaddima, wato ita ce misali kamar sallah din. An gane ai ko?
Na'am.
Saboda kenan wannan tassa dole zamanto mun tsayu mun yi bayanin abin da yake na lazim, wanda yake wato dole ne a yi bayani a kai don ita al'ummar mu ta yi ta dawo ta gyara. Na'am, ba zan ce maka ba duk ibadan da ka yi misali shekara 50 ko 40 ko 30 cewa batila ce, ma'ana ɓatacciya ce. Wannan ba afkar ɗinmu ba ne. Ma'ana mu a wannan wurin da muke zama ba mu da wannan afkar ɗin, ba mu da wannan tunanin na cewa yanzu duk ayyukan mutane ɓatattu ne wa iyazu billah, ko kuma ma har mu jefa mutum wa iyazu billah a wuta, ko a ce misali da abin da ya kama da haka, kamar yadda wasu aƙidoji suke yi. Ba mu da wannan mu a nan. Na'am, muna so ne mu ce muna yin wannan bayanin ne dan ya zamanto ku masu kallon mu kun bi shi bayanin a ilmance, kun yi bincike don ya zamanto kun inganta ibadanku daga abin da kuke akai. Saboda a ɗabi'a ba a yin addini kawai mutum ya zauna shi kaɗai ta zama haka kawai ba tare da ya bincike ba. In kana da kyau ka ƙara yin wanka. An gane ko? Ko da ka sani to ka ƙara bincike.
Haka yake.
Ba yana nufin cewa ba addini kamar wato sauran karatuka ne. Waɗansu sun ɗauka cewa addini da ka iya alwala da sallah, har ma muna da wani istilahi ba kan cewa ko na ɗan sallah in yi turƙa shi. Wato idan mutum bai shiga cikin gonan abu ba zai iya sanin muhimmancinsa ba. Mutane ce ina son ɗan karanta ƙawa'idi ko aharari ko abin da ya kama, saboda ko ɗan karatun sallah mutum ya sani. Haka mutanen suke cewa ko ɗan karatun sallah. Anya ko kun san karatun sallah? Anya ko an san karatun sallah? Masu faɗin irin wannan maganganun. Wato sallah tana buƙatar a karanta ta ne. Ita alwalanta muqaddimata tana buƙatar a karanta ta ne. Duk abin al'amarin da shafi addini yana buƙatar a yi karatu ne, ba sai ɓangaren kawai alwala ɗin ba. Duk wani abin da za a yi ce mishi sunan shi addini, na sunan addinin musulunci, to yana buƙatar me a mishi karatu dan a fahimci me addini ke magana akai.
Na'am.
Wannan ta sa Malam Jamilu cewa dole ne zamanto mun tsaya tsayin daka, mun fito da abin da yake a ɓoye ko abin da aka ɓoye ma waɗansu waɗanda ba su sani ba, domin su sani su iya ɗaukar mataki na gyarawa. An gane ko? Ba za mu cewa ba abin da ka tafi a kai ko wanda ka gino a kai ko wanda ka shekaru kana a kai batil ne, ba mu san wannan ba. Amma dai abin da muke cewa yanzu ka ji hujja, ka ji dalili, Ga kuma ingantaccen dalili wanda ka ji.
Ga kuma ingantacce.
Saboda kenan in ka ji dalili, abin da ya fi shine a matsayinka na mai son Allah ta'ala ya karɓi ayyukanka, kenan sai ka taso daga abin da yake kai a kai ka koma ka abin da yake shine ahsan, tunda yanzu kaga cewa wannan Ya fi abin da ka kasance akai, kana me ake cewa akai, wanda ka kasance a shekaru kana yi akai.
Aikatawa.
Kana aikatawa, ahsantum. Ma'ana wannan dalilin ya fi ƙarfi. Shi kuma addini, kamar da muka faɗa a wancan zamanin, babu ta'assubanci, babu son rai, babu wato abin da ake ce mishi ina ganin. Ilimi ne, bahsi ne, bincike ne na nahau da sarf da ka'idojin balaga muke ta yi a nan wurin. Kuma wannan ta samu gano cewa ashe Malam Alfakar Arrazi shi ma ya ayyada, bal ma ya fito da dalilai, baran ma yana ba da kariya akan cewa in ka karanta Bismillahir rahmanir rahim, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, ne ke cewa in ka karanta shi wa arjulikum lazim ne kai mi kai shafa. In ka karanta shi wa arjulakum, kamar yadda muka karanta a satin da gabata, duk lazim ne kai mi kai shafa.
Ka yi shafa.
Har ma ya kawo ishkalin masu ishkali cewa waɗansu sun ce wannan kasara ɗin ana yin ta ne ba wai saboda baba, saboda wato mujawara. Mamanan mujawara, makotaka. An gane ko? Ya ce ai ba zai yi ba. Shi kan kansa ya kariya, ba da kariya, ce ba zai yi ba saboda makotaka ana yin ta ne a inda babu harfi na ataf. Kuna iya tunawa?
Haka yake.
A inda babu mai ake cewa harful ataf, kamar wawun, wamsahu bi ru'usikum, wa wannan wawun din inda babu ita, to zai iya yiwa a ce wa arjuli din kum din da a ce wa arjulikum ya zamanto na mujawara ne, na makotaka ne. Ya ce ita kuma wannan wurin akwai mi, akwai wawul, wato harful ataf.
Wawul ataf.
Ahsantum. Tunda akwai harful ataf, ba zai yi bane ya zamanto mu ce wannan wa arjuli din mu ce mishi menene, mu ce mishi wato a matsayin wato ya zo ne a matsayin makotaka da mi, da ru'usi.
maƙotaka ce ta kawo.
An gane ko? Wannan shine difa'in da shi Malam Alfakar Arazi. Saka kenan wannan kai ita ce kamar muqaddima nake cewa shi wannan wanda yake cewa me yasa ake ta wannan basin, ɗayan biyu ne: ko dai zamanto bai sani ba, ko ya zamanto yana da me, ta'assubanci, misali na cewa eh, na ji na gani amma ba zan iya karɓa ba, wa iyazu billah. Waɗansu suna da irin waɗannan, me ake ce mishi, wannan marad ɗin, wannan wato ciwon zuciya ɗin, ko an gane ko abin da ake ce mishi wato rashin karɓan gaskiya. Zai karanta ya gani da hujja da kuma ce amma ni ba zan yi ba. Ni akan kaina na taɓa ba malami shaksiya babba, na ɗauki littafi na basa, na ce ka karanta, na baka shi aro ila ma sha Allah har ka karanta shi duka. Ya karanta dalilai, a ƙarshe ce mana duk abin da aka rubuta a cikin littafin nan ingantacce ne, sai dai ni ba za a raba da aƙidata ba.
Subhanallah.
Wannan wani ne ni ya gaya ma wannan. Na ce mishi to alhamdulillah, tunda dai ka karanta ka kuma cewa shine daidai din.
Tunda ka gamsu cewa lallai gaskiya aka
tunda ka gamsu cewa dalilai ne na ilimi kuma ka ci ka yarda, sai dai ba za a raba ka da, alhamdulillah. Yanzu ya rage ma, me ake cewa, ya rage maka.
Yana da zaɓi da
Yana da zaɓi yanzu kenan. Gobe kiyama idan Allah ta'ala ya maka hukunci, kai ka zaɓi wani abu da ka zaɓa kai, amma dai yanzu ka ce ka karanta dalili. To mu ma irin wannan bahasin ne muke akai.
Haka yake.
Ba muna yi bane dan ya zamanto mun ce dole sai ka zo ka yi shafa. Yanzu dai gashi Malam Alfakar Razi dalilan da ya kawo dole sai an yi shafa, ba makawa. Ba wai shafa a huffi ba, shafan kafa da irin alwalan da 'yan Shi'a suke yi, gwargwadon istidlalin sa dole ne sai an yi mi?
Shafa.
Sai an yi shafan kafa. Insha Allah azim daga wannan karan za mu dinga kawo imma littattafai mu juge masu kallon mu nuna musu a cikin duniyan su ta ilimi, ko kuma mu nuna musu alafta ɗin mu cewa ga abin da malamai suka rubuta akai na ilimi akai. An gane ko? Saboda mai buƙata da ya je ya bi ya amfana da abin da ke cikin ilimi.
Na'am.
A nan zan ci gaba da abin da ke shi ya tsaya ne akai, shi Malam Alfakar Razi, kuma a wancan satin shi na karanta akai. Wala Allah na karanta shi, amma dai saboda a ya zamanto karatun yana da silsila na sake wato Ahsantum.
Zama a matsayin matashiya.
Inda yake cewa qulna hadha batilun, ya fara da cewa fa in qila, ishkalin da muka karanta yanzu, fa in qila lima la yajuz an yuqal hadha kasr, madha hadha kasr alal jiwar, kama fi qawlihi madha jaharu dabbin kharbin. Kuna iya tunawa a wancan sati din mun kawo wannan shi'iri din.
Haka yake. Sosan gaske.
Ko? To shi ya bada amsa akan wannan shi'iri din, yace da yace jahar nan dabbin bai kamata ya ce wato kharbin ba, ya kamata ya zama to kharbun ne, saboda shi kharbun siffa ne na shi jahar din.
Haka ne.
An gane ko? Ko kuma juhur da wata kira'a, shi wannan kharbu zai zama to mai cewa siffa ne, amma nan sai aka ce mishi mi kharbin saboda mi makotaka da yake ta mi ta kalma ta dabbin. To shi ya bada mi, shi da kankan sai bada amsa akai.
Ya ce mi? Qulna hadha batilun. Shi ya ce wannan menene? Batil ne mai yin wannan istidlal din. Da mutum zai yi iskali akan cewa wa arjulikum saboda makautaka ne, sai kawo mahallin shahid dan ya tabbatar da cewa ayan alkur'an da take cewa wa arjulikum ɗin nan ita ma makautaka ce. To shi mai iskali sai kawo wannan aya a matsayin cewa mahallin shahid wanda yake da cewa ja'iz ne a yi mi a iya a yi kasara wajen wa arjulikum saboda tana da makautaka da ru'usikum. Amma shi Malam Alfakar Arrazi ke cewa menene wannan batil ne da waɗansu fuskoki guda uku. Mun faɗe su wal na ne a gurguje a wancan sati ɗin, da ke lokaci ya mana a wannan lokaci ɗin.
Haka yake.
Na farko ke cewa annal kasra, yake cewa annal kasra alal jawar ma'dud fil lahan allazi qad yatahammal madha li ajali darura fi shi'r. Wannan da kuke cewa wannan wato kasra ana yin shi ne saboda mi? Saboda makautaka. Yace ana yin shi ne saboda mi? Lalura ta shi'iri, saboda lahani. An gane ko? Idan ya zo a cikin mi? Cikin waƙe. Sai yake cewa wa kalamullah yajib madha tanzihuhu an kalaman Allah subhanahu wa ta'ala shine mi? Alqur'ani. Allazi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilu min hakimin hamid.
Min khalfi.
Wannan kalamu din na Allah subhanahu wa ta'ala shi ke cewa tsarkakakke ne da a ce shi na da wani lahani, wai har da za a ɗauko wato waƙe na Larabawa a zo a gyara abin da ke cikin Alƙur'ani. Hasha lil Qur'an al-Karim. Alƙur'ani wato ya tsarkaka, ya nisanta da a ce wai yana da wani lahani har a kasa gane shi, har sai an ɗauko shahid na waƙen Larabawa na jahiliya da zai sa ya zama to an gane Alƙur'ani. Shi sa ke cewa nan wurin wajibi ne a tsarkake Alƙur'ani daga irin su masu wannan iskali ɗin, waɗanda suke so su ce wa arjulikum wato saboda maƙautaka ne, ba wai saboda ba'un bace ta zo, ko kuma ba wai saboda me ake ce mishi ba, wamsahu maza ru'usakum zai iya yiwa wa arju la, kaga shi ma wa arjulakum zai iya in ma mun cire ita wannan ba ɗin Kenan wancan maf'ulun bihi ne, in kawo maf'ulun bihi ne allazi waqa alaihi fi'ilul fa'il ko shine wanda aikin mai aiki yayi mi ya auka masa.
Ba ɗin kenan. Ya faɗa kansa.
Ahsantum. Kenan lazim ne zamanto an yi mi, an yi shafa.
Sai a yi mashi wato
Me yasa? Bari ɗan tarihin baya. Ka san mun faɗa baya cewa idan amilani a cikin ilimi na nahau suka haɗu, al'amil al-awwal shine me? Fagsilu. Al'amil al-awwal. Al'amil sani shine menene? Wamsahu. Wane ne ma'amul din? Fagsilu wujuha kum wa aydiyakum. Waɗannan su ne ma'amul din. Al'amil yani al-mu'assir, wal ma'amul yani maza? Wanda ake mai tasiri. Idan muka ce fagsilu wujuha, wannan fagsilu din shine amil, wamsahu shi ma amil ne. Larabawa suke cewa idan amilani suka haɗu akan ma'amul ƙwara ɗaya, to akan gabatar da wanda yake akrab ne, wanda yake yafi kusa. Ko a nan cikin wamsahu ko fagsilu wujuhakum wa aydiyakum da kuma wamsahu bi ru'usikum wa arjuli, idan muna so mu ga cewa wannan ma'amul din na shi arjil din, wani amil ne fi kusa da shi, wani mu'assir ne fi kusa da shi, wani fi'ili ne fi kusa da shi, shine wamsahu. Ko ba fagsilu ba, saboda fagsilu yana nesa da shi.
Tabbas.
Sau kenan wancan amil fagsilu da wannan amil wamsahu, Larabawa masu ilimin balaga da sarf da nahu suke cewa menene? Idan amilani suka haɗu akan abubuwa guda, akan wannan wato ma'amul kwara ɗaya, akan gabatar da wani wanda yake akrab ne. To muƙaddara cewa fagsilu ga masu cewa a wanke, muƙaddara cewa ana wanke menene? Muƙaddara cewa Fagsilu arjilakum ne, muƙaddara haka ne.
Ana wanke.
To amma yanzu mun samu wani amil wanda ya zo kafin fagsilu, wanda ya zo bayan fagsilu, shine menene?
Wamsahu.
Wamsahu. A wancan zaman na yi ishara, muka ce al'amil shi ma yana da kaso guda uku ko? Muka ce akwai al'amil wanda ke al'asli, wanda kamar irin su me, kamar irin su fi'ili da kamar huruf na me, na nasab da na me ake cewa jawazim, da ana ce mishi wannan amil din amilul asli ne. Akwai amil shubhu maza, shubhu za'id, akwai amil wanda yake kuma za'id din. To shi al'amil al'asli ya fi ƙarfi kuma ya fi tasiri, shine yanzu kuma wanda muke akai.
Wamsahu din shi wannan al'amil din asli ne, saboda fi'il wa fa'il ne a nan wurin.
Mm.
Wamsahu bi ru'usikum wa arjuli, dole a yi shafa. In muka ce wa arjula, dole a yi shafa, saboda amil din shine wamsahu, kuma shine aqrab da arjuli din, ba fagsilu ba.
Mm.
Sarki nan bincike na ilimi ko bahasi na ilimi, wannan kaga ba ruwan shi da mantiq a nan, ba muna zancen mantiq ba ne wala falsafa, muna zancen wato ilimin da kowa ittifaqi ne akai.
Tabbas.
Duk wani wanda ke koyan harshen Larabci ko kuma qawaid na Arabiya ya san cewa wannan abin da muke faɗa haka yake. Idan amilani suka wato taru akan ma'amul kwara ɗaya, akan gabatar da wanda yake aqrab ne.
Mm. Aqrab.
Yanzu kuma wamsahu shine aqrab a nan wurin. An gane ai ko? To shi a nan wurin Alfakar Razi ke cewa Alqur'ani ya tsarkaka da a ce yana da lahan, yana wato da wani naƙas irin na shi'iri, dan kafiyan shi'iri ko kuma wazan na shi'iri zamanto daidai, sai a yi mishi me?
Mm.
Sai a yi mishi kasra saboda mujawara. Shi Alqur'ani ba wannan ba ne, ba haka ba ne ba, hashahu. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu ke cewa annal kasra innama yusari ilaihi haythu madha yahsal al-amn min al-iltibas. Har ma kun taimaka mana a satin da gabata kun yi magana a wannan wurin.
Na'am.
A wurin da ya zama to akwai rikitarwa ko wato ba a gane abin, ba a gane mai Alkur'ani yake cewa ba, a wannan lokacin sai a zo a yi amfani da shi.
Mm.
Sai yake cewa wannan kuma babu shi a cikin wannan ayan ta Alkur'ani. Yake cewa saboda me? Saboda ayan cewa ta yi mi fagsilu wujuhakum, duk wani balarabe ya san me aka ce a nan wurin. Faghsilu, ghasl ne, menene? Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, wadih ne. Daga nan da ya ƙara sai ya ce mi wamsahu bi ru'usikum wa arjula, kamar yadda muke da wannan Alqur'ani yanzu a ciki, wato kira na me ake cewa na Hafs, ahsantum, wa arjula ne.
Na Hafs. Mm.
An gane ko?
Haka ne.
Amma akwai kira ta mi wa arjuli wanda mai bayani a baya. Shi ma duk menene in an karanta shi wa arjuli ne ko wa arjula ne, almuhim dai menene shafa ta zamanto lazim ne, dole ne a yi shafa a cikin waɗannan wurare ɗin akai.
Duk shafa dai za a yi.
An gane ai. To shine yake cewa wa fi hadhihi al-aya al-amnu min al-iltibas ghayr hasil. Wa ya faɗi wannan maganan? Malam Al-Fakhr Ar-Razi yake mana difa'i, saboda mu yanzu auren mu kusan difa'i yake mana.
Mm.
An gane ko? Wato shi ke cewa ana wurin babu wato al'amnu min al-iltibas a cikin wannan ayan, wadih ne, babu ta a cikin wannan ayan.
Mm.
Abin da yake cewa annal kasra bil jawar innama yakunu, wannan mana faɗi shi a satin da gabata, bidun al harf al ataf.
Haka ne.
Yake cewa wa amma ma'a harf al ataf fala tatakallam bihi al arab. Cewa a yaushe ake yin mujawara, a yaushe ne a lokacin da muka ce misali juhuru dabbin kharbin. Me yasa muka ce kharbin? Muka ce mujawara saboda dabbin ne. A wannan wurin tsakanin dabbin da shi wannan kharbin din babu wawun, shi yasa aka mishi mujawara.
Mm.
Ko babu wawun na mai harful ataf.
Mm.
Amma fi ma nahnu fi wa fi maqamina, abinda muke cikin yanzu akai muna da mai harful ataf. Wamsahu bi ru'usikum wa waradatul wawul ataf huna, kenan wa arju li ko wa arju la. Kenan akwai harful ataf, yanzu zance ya tashi akan cewa wannan wato kasra din saboda menene? Saboda mujawara ne. Ko shi yasa yake cewa a nan wurin shi Alfakar Arzi ke cewa fala tatakallam bihil arab, tunda kausu Laraba masu harshe din waɗanda suka rubuta wato qawaid din da waɗanda ake ce musu ajamawa misali irin mu muka zo muka koyi shi wannan harshe din, wato mun koya a Larabci cewa a duk lokacin da kaga akwai mujawara, akwai maƙautaka, to babu harful ataf.
Haka yake. Mm.
To in kau babu harful ataf a wannan lokacin ake mujawara, in kau akwai harful ataf to babu mujawara.
Batun mujawara kwata-kwata.
To a nan ma sai ce ai su Laraba ma ba su yi magana akan wannan ɓangaren ba, rashin maganan su akan cewa ba su yi ba akan fitawa da cewa wato ya kamata a kawo harful ataf a lokacin da ake da buƙatar mujawara, ko ya kamata kare zama to babu shi. Yake to rashin maganar sa a wannan waje din dalili ne akan cewa bai halatta ba a yi mujawara a wurin da ke da kwai harful ataf.
Ataf.
In jiwa wannan kuma bayanin kada ka ce dini a ashe yake rubutawa Malam Jamilu, ba wani abu da na kawo sabo daga aljihuna na ce wannan nawa ne.
Fakhrul Razi.
Abinda ulama suka rubuta ne, waɗanda suke kwagga na ilimi, waɗanda suka ba da rayuwansu akan tahsil na ilimi, suka zama malamai, suka yi rubutu, suka bar mana.
Mm.
Mu kuma a matsayin da muke ɗalibai sai muke zuwa muna bibiyan abin da suke rubutawa don ya zamanto mun tallafa ma kanmu akan abin da shafi mai ake cewa addinin mu akai. Wannan kenan.
Na'am. Mm.
Sai yake cewa shi Malam Alfakar yake cewa wa ammal qira'a bin nasab faqalu aidan annaha tujibul masih. Ka gani, in ka ce wa arjula din, shi ma dai lazim ne kai mi kai shafa. Yake cewa me dalili? Wa zalika liqawlihi wamsahu bi ru'usikum fa ru'usukum fi mahalli nasab. Wannan ma na yi bayani akan shi, Malam Jamilu.
Na'am.
Wannan duk na yi bayani akan shi a satin da ya gabata, inda yake cewa fa ru'usukum fi mahallin nasab shine me ake cewa, me ce mahallin nasab? Saboda wamsahu mun ga dama mu cire ba'un din, kuma larabcin ya tafi mustaqim, ya daidai, mu ce mishi wamsahu ru'usa. Zuwan ba'un din na sha faɗa kenan akwai dalili. Hatta sai da ma ce kenan zai iya yiwuwa a wadatu da baɗin, amma shi kuma Alkur'ani idan harafi ya zo yana nuna cewa akwai magana a wannan wurin, ko da kuwa harafin ƙwara ɗaya ne. To masha Allah, yanzu ga shi harafi ya zo a matsayin cewa mai ake cewa ba ta zo a wurin. Wannan yake nuna cewa bayanin da muka yi a baya na shafan ɓangaren kai shine wannan ba'un take magana. Yake cewa to a nan wurin mahallin nasab ne idan ma an karanta shi da wato wa musahu mai ake cewa ru'usa wa arjula, yake cewa ya zo a mahallin menene? A mahallin nasab. Me yasa ya zama to mahallin nasab? Saboda maf'ulun bihi ne, maf'ulun bihi kal hala ne. Me hala yake ba da ma'ana akai? Mansub ne ko da yaushe.
Haka ne.
Ko alhal mansub ne, kaifa alhal. Muna da wani malami an ce mishi kaifa alhal, sai ce alhal da'iman mansub. An gane ko?
Allahu akbar.
To shi ma haka ne.
Wato saboda ai dariya kenan.
Eh, saboda ai dariya ba, shi ke cewa alhal da'iman mansub.
Mm.
To nan ma ai kaga maf'ulun bihi mansub ne, amma kasantar akwai ba sai yake cewa menene, sai zamanto dole zamanto majrur ne. Atf ko ma'ana atfan zai zamanto majrur saboda wamsau bi ru'usi, saboda shi ma atuf ne akan ru'us din, shi ma dole zamanto me ake ce mishi majrur.
Mm. Ru'usi da haka. Mm, arjuli. Mm.
Amma muƙaddara cewa mun bar ba din, zai zamanto mahallin menene?
Da mansub ne.
Mansub ne saboda maf'ulun bihi ne.
Mm. Haka yake.
To shi a ƙarshe yake cewa idza sabata hadha, idan wannan ya tabbata gare ku ku masu iskali, in ji Alfakar Arrazi.
Na'am.
Zahara yanzu ya bayyana, ko in ce zahara yanzu ya bayyana annahu yajuz. Ka gan shi ko? Ka gan shi Imamul Mushakkikin ko?
Mhm.
Maimakon ya ce wajib, a can fa cikin bayanan da yake cewa qira'a ta nasab da qira'a ta jar, yake cewa bisa dokokin larabci me yake cewa? Lazim ya ce, wajib ya ce, wajibi.
Lazim. Mm.
Shof ku zama don ku iya bambancewa, wato mutum ne wanda ke mai samun ghalata a cikin maganganunsa. In baka iya kiyaye ba sai ka dandanan ya kawo mai ake ce mishi mughalata.
Wato zai kawo ruɗu ta yadda mm.
Rudu, ahsantum, rudu zai kawo. Ka gane me yake cewa? Idza sabata hadha, wannan kuma ya tabbata tunda shi tabbatar, kuma ulama gairuhu sun tabbatar.
Kuma shi ma bina'an akan wato abin da larabcin ko ƙa'idojin larabci suka zo a kai.
Ahsantum, akan ka'idojin larabci wanda shi ya sani kuma ya gino aka kuma wanda ya karanta bar ma ke karantarwa akai akan su ne da tafsirin ayan.
Sannan kuma da ainihin tafsirin ayar ita ma kanta.
Ahsantum, sai yake cewa me? Zahara annahu yajuz. In ya ce yajuz a fiqh, in kace yajuz ya'ani akwai rangwame, ba a ce lazim ba sai kai abin. A fiqh in kace yajuz yani akwai mi?
Mm. Da rashin yin ka bai ɓata abin.
Ahsantum, rashin yin abin ba zai sa a ce kai laifi ba. Shi sa ce mi yajuz. Amma ya kamata tunda ya kai ga bahasi ga natija ta ilimi, ya kamata ya ce mi yajib.
Na'am.
Amma in ya ce yajuz ana wurin kenan rangwame ne, wato bai so ne ya fito balo-balo, ya fito a fili ya ce mutane gaskiyan al'amari haƙiƙan da na kai gare shi shine cewa lazim ne a yi shafa. Saboda in ya faɗa haka to shine farkon wanda ya kamata ya zamanto ya yi shafa ɗin akai. Sannan kuma in ya rubuta ya bari, kamar za a ce yanzu yana tare da suwa rawafid, tunda shi haka ke ce mana cewa ke rawafid, shi a rafidawa su ma sun taɓa akan wannan ra'ayi ɗin akai.
Mm.
An gane ko?
Na'am, haka ne.
Amma ina ruwan ilimi da rafidanci?
Lallai dai kam. Ina ganin malam bari mu tsaye da ku a nan gurin, za mu je hutu na takaitaccen lokaci.
To la ba su insha Allah. Afwan.
Insha Allah. Masu kallon mu masu girma, sai ku ɗan dakace mu, za mu je hutu na takaitaccen lokaci, ba da jima ba za mu dawo insha Allah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أئمتي وسادتي 12، سفينة فيها النجاة للبشر. قال الرسول إن ركبتم بها نجوتم يوم الحساب من سقر. أئمتي وسادتي 12، سفينة فيها النجاة للبشر. قال الرسول إن ركبتم بها
Limaman Shiriya. Limaman Shiriya shiri ne da yake zo muku daga Alwilaya TV Hausa domin tunawa da ranakun haihuwar a'immatu Ahlul Baiti alaihimus salam. A wannan karan ma shirin zai zo muku domin tunawa da ranar haihuwar Amirul Mu'minina Imam Ali alaihi salam a ranakun Talata da Laraba. Lokaci ƙarfe 11 na safe, za a maimaita ƙarfe 6 na yamma da kuma ƙarfe 2 na dare. Da kuma ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare, za a maimaita ƙarfe 3:30 na dare da kuma ƙarfe 10 na safe, tare da Sheikh Abdullahi Bamba. Ku kasance da mu a kowane lokaci.
Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, inda malam yake gabatar mana da bahasi dangane da abin da ya shafi wato a shafar kafa, wanda yake yan uwa masu girma, idan dai kuna bibiye da wannan wato shiri din dai kun san cewa dama an ɗauko abubuwan da aka zo ga wanke fuska da wanke hannu da kuma abin da ya shafi shafar kai da kafa. To insha Allah ba tare da tsawaita ba zan koma wajen malam don mu ji ci gaban wannan bayani da yake gabatar mana. A akramakallahu, kusan kun zo inda shi Malam Fakhrul Razi kenan ya dan fara kawo rudu cikin bahasin da ya gabatar. To insha Allah da yake mun dan dakatar da ku ne saboda wannan hutu da muka je, bismillah.
Na'am, muna karanta abin da shi yake faɗa ne, yake cewa tun da wannan bayanin da ya yi a cikin littafinsa na mai tafsirul Fakhr Razi ko kuma Fatihul Ghaib, wato a cikin tafsirinsa ƙarƙashin ita wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Mun faɗa a wancan satin cewa ga mai buƙatan ya zanki bibiyar abin da muka faɗa cewa haka ne koko daga aljuhanmu ne, to ya kamata ya koma mu shi littafin na tafsir na Alfakhr Arrazi din. Muka ce musamman ma a duniya ta yau ta technology, yana zaune a ɗakinsa tunda yana da intanet, masha Allah, duk da yake akwai waɗanda suke talauta wato mutane, wala Allah ba zai rasa 'yan mega ba ta me ta wato ya bi shi wannan littafin ƙarshen ita wannan aya ga abin da muke bayani
akai. Da ya ɗan shiga Google zai iya Ya ɗan buga suna a tafsirul kabir ko kuma
Ahsantum. zai iya samu ƙarƙashin wannan ayan kawai tsaye tafi kawai ƙarƙashin wannan ayan zai ga me yake magana akai. Almas'ala athamina muke magana akai, ƙarƙashin mas'ala athamina zai samu wannan bayani din.
Wato mas'ala ta takwas.
Ta takwas. Yake cewa zahara annahu yajuzu an yakuna amilin nasab, an gane ko, fi qawlihi wa arjulakum huwa qawluhu wamsahu, wa yajuz an yakuna madha huwa qawluhu fagsilu. Lakin alhamdulillah gashi maganan da muka yi yanzu ko abin da Laraba suke faɗi gashi nan shi ma ya kawo. Lakin al'amilan ya rubuta nan wurin, ban san ba me ake cewa, lakin al'amilan ya rubuta, an gane ko. Ya ce iza ishta ma'a al'amilan, al'amil al'awwal wal amil sani, mi bayan da su yake cewa iza ishtama'a, wato su bi ɗin kenan, ala ma'amulin wahid kana i'malul aqrab aula fawajaba an yakuna amilun nasab fi qawlihi wa arjulakum huwa qawluhu wamsahu. Kaga shi kan shi ce a nan wurin me ya ce? Fawajaba a nan, fawajaba. Kaga a nan ya fito fawajaba, wato Allah na kama sa ne, ba wai yana faɗin abin ba ne ba saboda abin da, a'a, saboda ilimi ne dole ya bayyana.
Wato abu ne a zahiri a ilmance Sai dai wasu waɗanda ba a so sun wato siffanti da wannan aiki.
A ilmance shi kuma ilimi bai in karuwa, Malam Jamilu. Ahsantum, ahsantum.
Kuma ana so a saba musu. To amma ilimi kuma shi yana tafiya tare da su.
Ilimi ba shi, ilimi ba a ƙaryansa kuma baya ƙarya. Ilimi ba a ƙaryansa kuma bai ƙarya. Ko dai zamanto shi mai karatun yake yin ƙarya, ko kuma ya zamanto shi ilimin da ake karanta din ba daidai ba ne. Amma in ilimi ne wanda yake zaunanne daidai, wanda wato shari'a ta zo kai, ko da ba wai shari'a ba, yanzu kamar ilimin misali academic ɗin nan, misali kamar likitanci, kamar engineering, da ya zo in aikin zai ce nan wurin kaza ne, saboda akan me yasa ce nan kaza ne?
Akan awo.
Akan ilimin da yake da akai. Ba shi ba. Yanzu misali ka je a wurin mutum wanda yake wato bakanike, yana jin karan moto ko mashin zai ce ai wannan kaza da tana da problem ɗin kaza. Me yasa haka ne kawai? Na'am, ilimi ne wannan ilimin, za mu iya cewa tajriba ma tana isa shi, amma da ya karanci abin saboda yau da kullum ya goge, shi yasa har ya gano cewa wannan abin shi ya ba da ma'anan waccan mota ke wannan ƙara ɗin, ko wancan mashin ɗin yake wannan ƙara ɗin. An gane ai, saboda mai ilimi ne.
Wato ina magana cewa duk abin da yake ilimi to bai ƙarya. To balantana kuma wanda yake ilimi wanda yake shi manzan Allah mu'ujizar sace shine ilimi. Wato balantana ilimin addinin musulunci wanda ke wahayi ne saukakke daga Allah subhanahu wataala, ta yaya za a yi zamanto ba daidai ba? Sai dai zamanto ko kai ne baka fahimta din ba ba daidai ba, ko kuma ya zamanto kana da taksir, ya zamanto wato kana da takaitawa akan ka fahimta din, amma wala Allah zaka dage to zaka iya fahimta abin da ake magana akai.
Na'am.
Anan shi da kansa yake cewa wannan amil din lakin al'amilan a nan wurin ban sani ba ya saka ce lakin al'amilan rubutunsa ne, amma lakin na ko da shi in ta zo me ake bara bai take bara mana mansub ne, Ya kamata ce lakin al'amilai ne, amilaini ne.
Ya kamata zama mansub. Amilain.
Amma ni na karanta abin da ke cikin littafinsa ne alfakar arazi lakin al'amilaini, amma sai aka tana lakin al'amilani.
To amma da yake wannan a kwamfuta ne ko kuma wajen kwamfutan da suka sami.
Eh, to ba mamaki tun da ka faɗa haka nan, amma ina da tafsirin Malam Jamilu, ya kamata kuma shi ma na duba na ga me yake cewa kai, saboda kai zaman to na karanta mashi abin da yake ba shi ba a cikin karatunsa. Yake cewa wamsahu ahsantum idza sabata hadha, gashi nan wurin inda yake cewa na'am wa arjulakum i'mal ahsantum, gashi nan kaga ana wurin sahihi ne a cikin littafi.
Aha.
Ka gani cewa ya fagsilu sai ce mi lakinnal amilaini.
Na'am.
An gane ko a cikin ahsantum
Da yake kwamfuta, tunda shigarwa aka aiki aka.
Wato kaga sai rubuta lakinnal amilaini, amma dai a ƙa'ida tana ya kamata ya ce lakinnal amilaini ne, amma a cikin littafin shi yanzu ya tabbata mi amilain din ne.
Al'amilaini. Amilain.
Sai ke cewa lakinnal amilaini idza ijtama'ata ala ma'amulin wahid kana i'malul aqrab aula. Idan amiloli guda biyu na rage na bayani suka haɗu akan ma'amulu kwara ɗaya, to akan yi amfani da wanda yake mafi kusanci ne. Yake cewa fawajaba an yakuna amilun nasab fi qawli wa arjulakum huwa qawluhu wamsahu. Me ya ce fawajaba? Lazim ne, dole ne, tilas ya zamanto amil na arjulakum din da za mu karanta dole zamanto amil ɗinsa shine wamsahu, ba wai faghsilu ba.
Wamsahu. Wato wajibi ne ya zama haka.
Wajibi ne, shi ce fawajaba. Fawajaba madha an yakuna madha amilun nasab, yake cewa fi qawlihi wa arjulakum huwa qawluhu wamsahu. Fasabata anna qira'ata madha wa arjulakum bi nasbil lam tujib al masih aidan.
Tujibul masih.
Eh, tujib al masih aidan. Kenan me yasa ce aidan?
Allahu
Wato saboda can ya ce wa arjulikum shi ma lazim ne a yi masih. Amma na suke cewa nan in an kanta shi wannan nasb din ma shi ma tujib madha al masih aidan. Yake cewa akan gabatar da al'amil wanda yake mafi kusa ne, al'amil ɗin da ke yafi kusa da arjulakum shine wamsahu. Saboda kenan idan mai karatu ya karanta karatun alqur'ani da wa arjulakum ne, yake cewa to lazimi ne idan ya zo a wurin alwala kamar da ke bi nasbil lam tujibul mash aidan, lazim ne ga shi wanda ya karanta ayan alqur'ani ta alwala idan ya zo cikin suratul ma'ida kenan, idan ya zo me ya kamata yi? Lazim ne ya shafa bisa abin da shi mai littafi na tafsir al-Fakhr ar-Razi yayi, Darul Fikr Beirut ma ne aka buga littafin, ba Iran ba ne ko Iraki ko abin da ya kamata, Beirut ne aka buga littafi din. A cikin littafin ya rubuta wannan. Malam Jamilu, yanzu a nan wurin mi malamai za su cewa a nan? Ina malamai wanda suke yan uwan Ahlus sunna waɗanda muke wato tare da su ko da yaushe, mukan ce ba muna ihtijaji ba ne ba wanda yake na suki burutsu ko kuma na zage-zage ko kuma na cin mutunci wa iyaz billah, ko kuma na wato abin da ake ce mishi wato kawar da waɗancan mutanen cewa ba da oh, ilimi ne.
Wato ba jayayya ce ta ƙure ba.
Ba jayayya ba ne ba na ƙure, jayayya ce ta ka baje kayanka a faifai mu ga wane ne yake wato me ake cewa mai gaskiya.
kuma,
Kuma shine duk abin da yake wato malami yake so ya zamanto ya kai ga malantakansa, wannan shine. Ina ne dalili yake? Wai na dalil, ina ne dalili shi ke nema. Da ya samu dalili shine me ake ce mishi? Shine jagora. Shi yasa ma al-Imam Ali ke zamantowa shi ma dalili ne akan mi, akan al'amurra, inda ake cewa menene al-haqqu ma aman Ali ko wa aliyun ma al-haq.
Ma Ali. Haq.
Wato dalili in shi ake bi, ba wai mutum yakan ce a kai dalili ka taso ka bi ni ba ne ba. An gane? Yanzu alkur'ani makaranta, mala alfakar arrazi ya kamun dalilai. Sau kenan ga duk kira waɗanda suke wanke kafafuwansu cike da buta maƙil, sai ta wanke kafafuwa malam ba gaira Ba dalili, wala ala ce akwai dalili din saboda sun bi Yanzu dai hasbun wato karatu na nahau da sarf da balaga, ba mu tai mantiq ko falsafa ba, ko kuma ku ce mana wato a hasbun wannan qawaid na Arabiya, lazim ne da mutum ya yi shafa a kafansa.
Ma anzalallahu biha min sultan.
Lazim, wato abin da muke nufi da lazim, dole ne ka yi shafan kafa. In ka karanta Alqur'ani, wa arjulikum ne ko wa arjulakum ne, lazim ne, dole ne, tilas ne ka yi shafa gwargwadon ilimi. Wannan lazim din ba mu ne muka tilasta ka ba. Abinda ilimi ya karantar dole ne ka yi shafa a kai. Abinda ilimi ya koyar dole ne ko ke ko kai ku yi shafa a kai. So kenan a wancan satin ma na yi kira ga iyayenmu malamai cewa da su fito su faɗi amana ta ilimi, su gaya ma duniya ta ji cewa ga abin da Allah ta'ala ya ce. Me yasa nake wato karfafawa sosai da mai da muhimmanci akan alwalan nan? Na faɗa tun farko, addini yana buƙatan ka iya shi da kyau, ka karanci abin da kyau, sai Allah ta'ala ya karɓi abinka wanda yake mai kyau, ka yi shi bisa dalili. Ko gobe kiyama Allah ba zai tare ka akan cewa ba daidai kake ba, saboda kai bisa ilimi kai ibada, kai bisa ilimi, bisa hujja kai ibadanka, ba bisa soki burutsu ba, ba bisa ina ganin an yi ba, ba bisa a'a na taso na tarar da iyayena suna yi ba akai. A'a, yanzu ko da ka taso ka tarar da iyayenka suna yi akai, Malam Jamilu, tunda ka ji an ce ilimi ya ce, kai kuma baka sani ba, kai ba ahalinsa ba ne, to lazim ne ka bi ilimi. Ilimi ake bi, ba ilimi ke tasawa bi mutane ba akai. Yanzu a nan wurin gwargwadon abin da muka yi istinbat akai a cikin wato wannan aya din, ko kuma shi mai littafin yayi, shi ya ce tujibul masih, dole ne a yi shafan kafa.
Wato wannan ibara din tashi tana ishara akan dole.
Na'am. Cewa ma yi aidan. Me yasa ya ce aidan? Can na farkon ya ƙarfafa dama. In ka karanta shi wa arjuli, shi ma cewa lazim ne kai mi shafa. Yace kazalika in ka karanta shi wa arjula, shi sa ce aidan tujibul masih. Anan aidan ma'ana in ma ka karanta shi wa arjula din, shi ma lazim ne kai mi kai shafan kafa.
Wato dukkan waɗannan karatuttukan guda biyu, in ma dai mutum ya ce wa arjulikum ko kuma ya ce wa arjulakum, wanda yanzu arjulakum din shi ya fi shahara.
Na'am. Na'am. Shi ma ne a cikin Alqur'ani yanzu rubuci na qira'a na Hafs.
Shine a cikin Alƙur'ani wanda ake karantawa.
Na'am.
Dole ne a yi shafa.
Dole ne. Me yasa kuce dole, Malam Jamilu? Na faɗa maka cewa ba ni na ce dole ba ne ba, ilimi ne. Kuma yanzu masu kallon mu suna ji abin da muke magana akan cikin littafi na tafsirin Al-Fakhr Ar-Razi, shi ya faɗi wannan bayani nan.
Kuma za a iya koma cikin littafin.
Kuma za a iya kuma littafi a game ake abin da ke rubuce akai, Malam Jamilu. Saboda kenan ba muna zaune ba ne a nan wurin, shi yasa muke ta magana kullum. Ita alwalaya nan ba wai ta zo ba ne ta dinga ma mutane rigima ko faɗa ko abin da ya kama da haka. Mu zaman mu a nan ko da shine bincike na ilimi. Nahnu abna'ud dalil namilu haythu ma mala dalil. Mu 'ya'yan dalili ne, kuma duk inda dalili ya tafi a can muke karkata. Ba ma cewa wai tunda mun taso mun tar da iyayenmu suna wanke kafa ko mun tar da kakanninmu suna wanke kafa, kawai a rintsa ido sai mu ma mu haka. Mu ɗalibai ne, almajirai ne, karatu muke yi, bahasi ya kai mu ga wannan. Ba wai muna shi ne bisa haka kawai yanda muka dama ko bisa san zuciya ko kuma dan muna ana ce mana wato yan Shi'a ko Rawafid.
Ga wata malam, ba dan ina gudun kada in yi riga malam masallaci ba kamar yadda Bahaushe ke faɗa. Da sai in ce to ai da sai in ce to ai wankewar ma ai akwai malaman da suka tafi, wasu masu tafsirin da wasu malaman mazhabobin su ma sun tafi akan cewa wankewa ne.
Ba laifi ba ne ai. Na'am, kamar ya wankewa.
Dan haka wankewar ba wai ana wankewa ba ne a matsayin cewa yanzu na gani daga wane, na gada daga kakana ko mahaifina ko 'yan garinmu ko 'yan unguwanmu ko duka a'a, ba wai wannan ba ne ba. A'a, wani ya karanta ne ya gani a Malikiya ga yadda aka ce a wanke misali. Wani kuma wani malamin tafsiri ne ya ce eh, shi a yadda ya fassara ayar shine a wanke.
Na'am, wato a nan wurin za mu iya cewa har yanzu kalman tagada ta shigo ciki. Ka san dalili? Saboda ai ta shi mai karatu karantawa yayi sai ga cewa Imam Malik ya ce misali, ko Abu Hanifa ya ce misali, ko Shafi'i ya ce misali, ko Ahmad ya ce. Kaga kenan shi maimakon ya ce ya tattara mi masadir din, ba wai kawai ta kaito da na mazhabinsa ba, ya tsaya ya ɗauke mazhabinsa ya aje gefe, ya ce ni yanzu nahnu wal ilm, nahnu wal bahth, ni yanzu kawai da ilimi nake so in yi amfani. Musamman malamai, na'am, waɗanda suke wato ba su je makaranta ba, wannan za mu iya cewa sun ji malamai sun ce ne shi sa suke wannan. Amma ina magana da wanda yake da yawo na malanta, ko yake da abaya ko rawani na malantaka, da shi nake magana akai. Wanda ake ce mishi malam ko ake ce mishi a sheikh misali, ko fadilatu fulan, da shi muke magana. Ya cire abin da ake ce mishi mazhabanci ya aje gefe, ko.
Ko ni maliki ne, ko ni shafi ne, a ya dawo kan bincike na ilimi, zai kai ga cewa dole a yi shafa ne, dole ne a yi shafa. Wannan haka abin da ayan alƙur'ani ta bayar akai.
Wani dalilin kuma da gawata malam suke kafawa shine cewa ita kafa ita ce tafi kowace ɓangare, ko kuma ce kowane ɓangare na gaɓoɓin jiki ɗaukar datti.
Na'am.
To me ya sanya wannan ɓangare da yake ɗaukar datti kuma a ce a shafa shi?
Malam Jamilu kenan. To Malam Jamilu, ai kaga wannan mu muna da wannan amsa da a cikin fiqh na imamiyya, wato na Shi'a. Shi yasa muƙaddara cewa iskalin ku in hawa da ne, in har ya samu wurin zama, misali muƙaddara cewa ya samu wurin zama, sai ka wanke dattin, ka bar kafan ta bushe, sai ka zo ka yi shafa. Ai haka mazhabi ya koya na misali makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Idan akwai datti, akwai najasa, akwai wane ne saboda yawo da abin da ya kama da haka, ko kuma tafi ɗaukan kura kamar yadda kuke so ku faɗa misali, babu laifi muƙaddara ta yi dattin, amma sai ka yi mi, sai ka zo ka wanke kafa space ta wanku da kyau, kafan ka ta bushe, sai ka zo ka yi shafa. Wa zai ci ka yi shafa akan datti?
Sai ya zama wankewar ba daga cikin alwala ba kenan kwata-kwata.
Eh mana, wanke ba ci alwa take ba.
A matsayin babin a tsaftace, in kuma najasa ce a tsarkake.
Wata mughalata mara suke su kawo, za mu zo lalacin kartukan masu zuwa, inda suke cewa Jabara'ilu, su suke cewa, zan faɗi wurin Jabara'ilu, wato mala'ika kenan wanda ke zuwa da wahayi, Jibril alaihi salam, mala'ika kenan, ke cewa me ya zo da shafa ne, amma lakin wankewa ne. To ina ne ake samu wannan problem? Ta yaya za a ce wahayi Allah ya aiko da amini, mala'ika amini ne, ga amana nan na baka ka kai wa wanda yake wato shi ma amintacce irinka, Muhammadu Rasulullah. To ta yaya za a ce shi manzan Allah ya zo ya ce a to ku wanke ni, amma abinda mala'ika Jibril ya zo mana shi shine cewa ko mimi shine cewa shafa ce, amma ni na ce ku wanke?
Sallallahu alaihi wa
Haba malam, manzan Allah baya yin wannan. Wa ma yantiqu anil hawa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo baya faɗa abin da ke cewa ni ina ga na'am. Manzo akwai abubuwan da ke sunnantawa, duk kuma abin da sunnanta shari'a ce. Duk abin da sunnanta, in dai sunnansa ce, ban ce sunnan wani ba, in sunnansa ce ba a zo a ce ba ya ci. Akwai bambanci tsakinan wannan iskalin na cewa misali ai kafa ta fi datti ko abin da ya kamata, wannan ba iskali ba ne ba.
Haka.
In ma mutum yana so iskali, wannan ba iskali ba ne, kuma akwai ansa a kansa. An gane ai.
To da kuka yi magana akan sunna, ita ma sunna ai wasu suna nuna cewa ayar a zahiri, in aka kalli zahirin ayar, kamar yadda gashi ma Fakhrul Razi, Malam Fakhrul Razi yayi wannan bayani dalla dalla kuma gamsassun dalilai wanda ba zai iya kore su ba.
Na'am. Na'am.
An yadda cewa ayar tana magana akan a wanke ne, domin ko wamsahu aka ci.
Na'am. Na'am.
Ayar tana magana afwan akan a shafa ne.
Na'am.
To amma ai hadisi ya zo cewa a wanke.
Allahu akbar. Shi kan shi na yi sauri.
Da haka sunna ce ta.
Ahsantum, ahsantum Malam Jamilu. Wannan kasa in ƙara karanta, wato yanzu in ci gaba da karanta abin da shi ke faɗa akai. Wato wannan iskalin shi ma za mu ce mishi shi ma korarre ne. An gane ko? Shi akan kan shi Malam Alfakar Arrazi shi ya ce, ba ni na faɗa ba, kuma zan karanta ne ya faɗa.
To malam, bismillah.
Cewa yayi kuma kafin in bani amsa abin da ya faɗa akai, wannan ayan duk waɗanda suke karatu na ulumul Qur'an ko waɗanda suke bincike har da akalla in ma ba takhassusun su ba ne ba ulumul Qur'an, wato suka yi bincike sun san akwai ayoyi da ake ce musu wato mutashabiha da kuma muhkama. Aya mutashabiha wacce ba zai yiwu ba a gane ta kai tsaye, tana buƙatar wata aya ta fassara ta ko kuma wani hadisi zai fassara ta dan a fahimci abin da ke cikin ita wannan aya din. Amma ita wannan ayan wacce muke magana akai ba aya bace mutashabiha, muhkama ce. Abin da ake nufi da aya muhkama ita ce yanda ta sauka manzon rahama ka zai aiki da ita.
Wato ba ta da wani.
Ba tar cewa a'a in ka zo sai ka yi mi, in ka zo kawai sai wurin wankewa sai ka yi mi, sai ka yi shafa, ko kuma wurin shafa sai ka wanke. Alwalon nan guda ajza guda huɗu ne muka faɗi: gaslatani wa mashatani, wankewa biyu, shafa biyu, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa, kamar yadda Anas ibn Malik ya ƙaryata wa Hajjaj, kamar yadda Sha'abi ya faɗa, kamar yadda al-Imam Ali ya faɗa. Kuma nake ce maka na yi alƙawari za mu zo mu karanta duk waɗanda suke magana akan wannan alwala ɗin. An gane ko?
Haka yake.
To amma sun faɗi ana wurin saboda wannan na ɗaya kenan. In kuma kana zancen cewa sunna ce, misali manzo Allah zai fassara sunna, to ai zaman karanta daga cikin bahasin makaranta, shi Ibn Abbas cewa yayi wato mun kasance muna alwala irin wanda manzo Allah ya a baya, shine cewa shafa ake yi, wankewa biyu ake yi, kuma me ake yi guda biyu? Shafa ake yi.
Shafa biyu.
Ibn Abbas wanda mun faɗa a baya cewa habarul umma ne ko kuma hibrul Umma, kamar yadda masu waɗansu kira suke karantawa akai. Ɗalibi na manzo, ɗalibi na Imam Ali. An gane ko? Tawadan al'umma ce ɓangaren da wato kinaya ne kan iliminsa, saboda yawan iliminsa shi ya faɗi wannan magana na akai. Kuma hada akalla Imam Ali ya magana, Imam Ali ya fi Ibn Abbas. Hadda akalla mun faɗa wancan zama din cewa halifa ne na huɗu a wurinsu.
Ai ba gami ma.
Ba ahsantum, qiyas ma al-fariq ne. Yake cewa ana wurin, bari in karanta wannan, Malam Jamilu, saboda ka yi wani iskalin cewa gashi inda yake cewa akhbar, kana so kawo cewa wato akhbar, wato kamar ruwayoyi sun zo sun fassara. Shi kan shi cewa ya ruwayoyin da suka zo, shi almaran alfakar razi da suka yi bayani akan wannan ayan, dukkan su khabar ahad ne. Shi kuma khabar wahid ba zai iya naskh din aya ba, aya ta alqur'ani wacce take wadiha. Bai da shi da ma bai da ƙarfin da zai iya goge wani hadisi, balantana aya. Khabar wahid baya da iko da ya iya kawar da hadisi wanda yake mai sanadinsa ingantacce ne, balantana har ya tsallaka ya je wurin aya wata ke maqtu'iyat sadur ga dukkan musulmin duniya. Ba wani musulmi da ke iskalin inkarin cewa alqur'ani ba mai ake cewa ba daga Allah ta'ala ba yake. Shi kuma wannan khabar adam, wato khabar ne wanda ke mai ake cewa maznun. An gane ko? Ta yaya za a yi shi kan shi ya ce dukkan waɗannan akhbar din, wato me ake ce musu, a dukkan akhbar da suka zo akan ita wannan aya su fassara ta akan cewa wankewa ce, ahad ne.
Wato dukkan hadisan da suka zo akan cewa wankewa ake kenan.
Wankewa ake, ahad ne. In in ji Alfakar Arrazi inda yake cewa gashi nan wurin, yake cewa sun maƙal la yajuzu daf'i madha fa hadha wajhu al-istidlal bi hadhihi al-aya ala wujub al-masih.
Saboda akhbar nan ta yiwu ya zama.
Ƙarshe abin da muke so karanta, me ya ce? Fa hadha wajhu madha min ba madha wain fa hadha wajhu al-istidlal bi hadhihi al-aya ala wujub al-masih. Yake cewa thumma qalu, abin da kuke magana akai yanzu, thumma qalu wala yajuzu daf'u dhalika bil akhbar. Limadha la yajuz? لأنها بأسرها، يعني جميع هذه الأخبار بأسرها ماذا؟ من باب الآحاد، ونسخ القرآن بخبر الواحد لا يجوز. إن جاء الفخر الرازي yake cewa
Sai dai malam bai fassara ba.
Ok, to alhamdulillah, yanzu ai fasara ta mai ake cewa tarjama ga ta nan zuwa. Wala yajuzu daf'u zalika, yake cewa ba zai iya yiwuwa ba abin da muka tabbatar na cewa lazimi ne a yi shafa. Ka zo ka yi yanzu iskalin da ka kawo, Malam Jamilu, ka zo ka ce mana ai manzan Allah ya zo ya yi, manzan Allah ya zo da hadisai ya fassara mana ayan akan cewa wankewa ake nufi. Kaji me yake ce maka a nan wurin? Malam Alfakarazi yanzu ya fara magana da kai, kai da kai tambayi Malam Jamilu.
Na'am.
Kai da kai tambayi yanzu ka jawo mu al'umma a basu ansa akai. Wato cewa ai wala ya juzu dafu zalika, wai ka ce a'a, yanzu ba shafa za a yi ba, ai muna da ruwayoyi, muna da hadisai waɗanda suka zo suka fassara shi wurin shafan nan ai ana nufin wankewa. Yake cewa mi la yajuz dafu zalika bil akhbar. Duk wannan dalilin da muka kawo na cewa lazim ne a yi shafa, duk waɗansu akhbar, ba wai khabar wahid ba, wato hadisai masu yawa, ka zo ka tunkuɗe mana abin da muka yi istidlali, in ji mal alfakar arrazi yake cewa la yajuz dafa zalika bil akhbar. Menene dalilin ka kai mal alfakar arrazi? Ya san cewa akwai iskal muqaddar, akwai wanda zai zo ya iskalin cewa to me yasa ahadis ba za su iya zuwa ba su fassara wurin da ake shafa da cewa a wanke ne? Me yasa? Li'annaha bi asriha, saboda ita wannan akhbar ɗin ko waɗannan ruwayoyi ɗin ko waɗannan hadisai ɗin, gabaki ɗayan waɗannan hadisai ɗin min Eh, gaba ɗayan su.
Wato gaba ɗayan su an tattaro su. Waɗanda suka ce a wanke ƙafa.
Eh, gaba ɗayan su. Yace, yake cewa min babil ahad. Ma ma'ana min babil ahad? Labari ne yake khabar wahid. Zan zo a nan gaba in bayani. Ina so in bayani ma ma'anan muwassaq, ma ma'anan sahiha. In ta san muna cewa sahihatu Zurara masalan, sahihatu fulan. Wani ya ɗauka cewa ya taɓa mana iskalin akan cewa kun ce sahiha kenan kuna tuhuman mu muna da sahihi, misali Sahihul Bukhari ko Sahihul Muslim, kuma yanzu kuna da sahiha fulan, sahihatu Muhammad ibn Muslim masalan, sahihatu Zurara, sahihatu masalan Abdurrahman, au sahihatu masalan Alhalabi. Za mu zo mu yi bayani me ake nufi da sahiha. Hankalinku ya zo a me ake cewa, ku zo mana da kwakwalanku, amma a hankula, kada ku zo da sauri. Za mu yi bayani.
Wato ba gaggawa.
Ba gaggawa. Mu abin da ake nufi da sahiha a nan wurin za mu yi bayani, wato kan me muke nufi da shi a ilmin rijal, me muke nufi da muwaffaq, me muke nufi da khabar wahid.
Ta yanda in mun zo mu yi bayanin sa a nan gaba ya zama to wadih ne, bai bukatan sai ka ce mana mun ce Sahihul Bukhari ko Sahihul Muslim sauran suka yi mana iskali akai. An gane?
Haka.
Yake cewa wala yajuzu dafu zalika bil akhbar li annaha bi asra min bab al ahad, wato khabar wahid, wanda shi kuma khabar wahid khabar ne wanda ake wato zatan da ake bai ma auku ba labarin. To dukkan waɗannan akhbar din waɗanda ake tsammanin cewa ma ba su wato ma auku ba, ta yaya za a yi zato ya koma ya kawar da abin da yake shine wato yaƙini? Kamar mun koma cikin kuma babi na istishabi na malamai na usul kenan. Ko la tanqud al yaqin bishak, walakin madha unqudhu bi yaqinin akhar.
Bishak. Tabbas.
Ahsantum, ba a warware yaqini da shakku. Kana akan yaqini akan abu, sai ka fara yin shakku akan cewa ni wannan abun yanzu ko haka ne ko ba haka ba ne ba, to wannan shakkun naka ba zai maka tasiri ba akan yaƙinin kai da kake da shi.
Amma a bisa koyarwar Ahlul Bait alaihi salam.
Bisa makarantar mu nake magana, istishabi ne nake magana akan makarantar mu. To a nan wuri ina so in ce, ina son faɗi cewa wato shi wannan labari na khabar wahid menene? Khabar ne na zato. Wato tana ana tsammanin cewa ma ya auku ne, ba a da yaƙinin cewa ya aukun, ana da tsammani ne.
Ana mun isharar cewa minti 3 ne saura.
To la ba Insha Allah minti 3 dama ba zai mu ce mun gama komai da komai, sai dai zaman to mun dakata gwargwadon lokaci.
Haka.
Saboda kenan labari na khabar wahid, tunda zaton ake wannan khabar, wato babu ma yaƙinin cewa wai hadisin daga manzon Allah ne. Ka san sa ake ce mishi wato khabar wahid, saboda babu yaƙini cewa wannan labarin daga manzon Allah yake.
Akwai shakku.
Akwai shakku.
Akwai kokwanton cewa wannan.
Amma ina tambaya, akwai al'ummar musulmi ko akwai musulmi ɗaya tilo dal kwal musulmi ko musulma da take shakkun cewa wannan ayan ba ta Alkur'ani ba ce ba?
Sai dai an masa sharri.
Babu. Sai an masa sharri.
Kamar yadda Wahabiya suke wa 'yan Shi'a.
Ahsantum.
Alhalin kuma gashi yanzu ga malam kuna kafa musu hujja da littafin da suke cewa ku ba ku yarda da shi ba.
Ai na taɓa gaya ma wani ɗan bare in tunda ka taɓo su, ni ban so in faɗi wannan maganar ba, amma ya zama to lazim in faɗa. Na taɓa gaya ma wani babban malami na ba Wahabi, ba wa ƴan uwanmu kamar su Tijjaniya ba, su Kadiriya ba, su ke a'a, ba Wahabi babba.
Kadiriya da sauran.
Wata rana ya taɓa tambaya ta kadiya, sai ce mishi ya koma ma littafi na Tafsir al-Khabir wa Tafsir al-Madha al-Fakhr ar-Razi. Sai ya ce ma ai littafin ƴan Shi'a ne. Sai ya ce mishi to yanzu kaga mu bar zancen, mu rufe babe na magana kawai tattaunawa, ya kamata a ce ka koma ka fara wato tuntuɓan sanin littattafan kama awwalan, sai ka zo mai magana akai. Wannan ina maka wato me ake cewa, ina maka magana wato ina maka rantsuwa da Allah, haka malami ba Wahabi wanda ake ce mishi a-sheikh, wanda yake duniya da yake magana da yawun al'umma, bai san malam Fakhr Arrazi ba, wato malamin sunna ne, bai sani ba. Shi dai bai ke malamin Shi'a ne.
Subhanallah.
Kuma in ka ga mutane suke tare da shi, al'umma ɗu yake ja, amma bai san wannan littafin ba nasu ne.
Kuma ba yayi haka ba ne don ya tunkuɗe hujjar da kake neman ka kafa.
La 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 la. Tsakanin shi da Allah bai sani ba, bai sani ba.
Subhanallah.
Saboda ya takaita kawai da Bulugul Marami ne, bai sani ba. Malam Jamilu yake cewa wa naskhul Qur'an, ka tunkuɗa wato ayata Alqur'ani, yake cewa bi khabar wahid, sai yake cewa ma la yajuz. Ba wai zancen ko yana ɗan yawan, a'a, bai ma halatta ba ne kwata kwata. Muna zancen Alqur'ani, ka kawo mana labari ko ɗansu labarurruka da ba a da yaƙini, ba a da wato ingancin cewa ma daga manzan Allah suke, balantana ma hamu ɗauko su mu ce eh haka manzan Allah ya fasara akai.
Ba a da ingancin cewa.
In ji Malam Al-Fakhr Ar-Razi. Wallahi da zamanto na takaita da abin da ya karanta anan. Idan Allah ta'ala ya kai mu wato sati mai zuwa, sai zamanto kuma mun shiga cikin wani shi sabon mawdu'in ne, ma'ana wanda yake magana da har yanzu akan shafan kafa din, wanda zai ba mu wato karfafawa akan abin da muke ta magana akai, domin mu ƙara yankewa masu kallon 'yan Shi'a da suna yin shafa cewa ba su iya alwala ba, ko ba addini suke ba, wa billah, ko ma ba Alwala ba suke, misali, an gane aiko cewa wannan ba abin da nake sabo yana na a cikin littattafan ku.
Ko ma ba alwala suke ba.
Mushkilan ku ba ku ɗaukar littattafan ku ku duba ku buɗa. Bai kamata a ce ba sai mun zo mun yi muku wato me ake cewa mun muku hidima. Littattafan ku ya kamata a ce ku ɗauka ku karanta kayan ku. Aibi ne kana da littafi a ɗakin ka, a cikin kwaban ka kasa ɗauka ka buɗe ka ga cewa me ke ilimi ke magana. Aibi ne wannan, gazawa ce, ajizanci ne. Har sai wani malami ya taso ko wani ɗalibi daga cikin wata makaranta ya zo ya ce maka makarantar ka ga abin ta ce, kin nan ka farga. Ajizanci ne, kasawa ce wannan. Kuma bai kamata ga wanda yake ɗalibi mai neman dalili, mai neman hujja, a ce mishi ya kasa daga neman abin da ake mishi wato ilimi.
Gafarta malam, wani abun baƙin ciki kuma wanda yake faruwa sau da yawa kuma aka tabbatar masa da irin waɗannan hujjojin, to ma al'asaf sai kuma a dinga bi ana cirewa, sabon bugu sai ya fito ba wannan.
To alhamdulillah, mun riga mun riƙe tsohon bugun yanzu.
Na'am, to insha Allah.
Alhamdulillah.
Gafarta malam, yanzu lokaci ne na masu kallon masu girma.
Afwan. La ba su, insha Allah.
A yan uwa masu kallon mu masu girma, Za mu ɗan dakata, za mu je hutu na takaitaccen lokaci, kuma kamar yadda aka saba, idan an dawo wannan hutu zai zama an buɗe layi domin mu ji daga gare ku, musamman tambaya, kuma ya zama tambaya an kiyaye maudu'i ɗin da ake magana a kansa. Sannan kuma za mu karanta abin da ya samu na saƙonninku da kuka turo. To insha Allah sai kuɗin dakace mu.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أئمتي وسادتي 12، سفينة فيها النجاة للبشر. قال الرسول إن ركبتم بها نجوتم يوم الحساب من سقر. أئمتي وسادتي 12، سفينة فيها النجاة للبشر. قال الرسول إن ركبتم بها نجوتم يوم الحساب من سقر. وسادتي 12.
Limaman Shiriya. Limaman Shiriya shiri ne da yake zo muku daga Alwilaya.